Dama ba iya 'yan Kannywood ba ne 'yan iska, har da 'yan matan TikTok? To fa, a yau ne ake wata ga wata. Malamin TikTok wato Malam Abu Salama ya sake zaƙulo muku 'yan mata 'yan iska wanda suke a manhajar TikTok suke yin biɗala. Da yawan mutane suna cewa wai 'yan matan Kannywood su ne 'yan iska, amma yanzu ba haka abin yake ba. Malamin ya ce 'yan iskan TikTok ba iya 'yan harkar fim ba ne ba, yawancinsu daga gidan iyayensu suke fitowa suke zuwa bariki su yi barikancinsu. Musamman yanzu idan ka duba TikTok za ka ga 'yan iska sun yi yawa a cikin TikTok. Ka duba su a kashi 100 sai ka samu kashi 80 yawancinsu duk ba 'yan Kannywood ba ne, kawai 'yan zaman gida ne suke fitowa su yi barikinsu. To don Allah jama'a a daina cewa 'yan matan TikTok ba 'yan iska ba ne, su ne cikakkun 'yan iska wanda jama'a suka yarda da haka. Mai sauraro, idan ka ji daɗin wannan bidiyo to ka dauna mana subscribe, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura sabon aiki. Yanzu za mu kai ku zuwa bidiyon domin ku gani da idanunku. Mun gode.
Kafin shigowar wannan kafa ta TikTok, da yawan mutane da malamai sun yi zaton cewa 'yan matan Kannywood masu yin fina-finai su ne marasa tarbiyya, su ne marasa ji, su ne fasikai, su ne karuwai, su ne kaza. Ashe ba haka abin yake ba. Kawai dai su ana haska su a talabijin ne, kowa ya san fuskarsu, saboda haka su komai in suka yi sai a ringa cewa 'yan fim sun yi kaza. Bayan shigowar wannan manhaja ta TikTok, sai ya zama cewa TikTok ya ba da dama kowa ya zo ya nuna basirarsa. To ka san in aka ce kowa ya zo ya nuna irin basirarsa da baiwar da Allah ya mar, wani basirarsa ta iskanci ce, ta rahin tarbiyya ce. To daga zuwan TikTok ɗin nan, kowa zai iya fahimtar cewa ashe dai akwai wasu tsinannun mata kangararru fasikai wanda suka yi nesa da rahamar Allah. Kawai su ba a ganin su a talabijin ne saboda ba su samu dama su yi harkar fim ba. Ka san da duk rahin mutuncin ka, duk shiƙiyancin ka, duk iskancin ki, sai dai ki tsaya iya layin ku da lungun ku, amma ba za ki zo ki bayyana duniya ta gani ba, sai dai in kin samu kafa, kin samu dama, kin shiga harkar fim an san ki, to sai ki bayyanar da iskancin ki in kin ga dama. In ke iska ce sai ki bayyanar. In kuma kina da kamun kai ko kin yi ga harkar fim din, za ki ga cewa kina da bambanci da 'yar iska da ta shigo cikin harkar. To ba wata hanya da za ki iya nuna iskancin ki, amma da TikTok ya zo, sai ya ba da dama kowa ya gane cewa ashe 'yan fim matansu salihai ne. Ka shigo TikTok ka ga cewa ashe akwai karuwan na kirki tsinannu. In ba wannan nufin karuwai na kirki ba, karuwa ta kirki a Hausa ce ta zo da haka. Wanda nake nufi wanda suka kai mukula wajen iya shege su nake nufi. Amma me yasa nake kiransu da wannan sunan haka gatse gatse? Ya ƴan uwa, dole fa a kira mutum da siffarsa, tunda ba suna aka kama aka ce wani ba. Amma dole bari in baka misali. Qur'ani ya gaya mana, Allah ya ce sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatuhum allati kanu alaiha. Wato Allah ya ce sayaqulu sufaha'u, da sannu zaka ji wawaye suna cewa ma wallahum an qiblatuhum allati kanu alaiha. Wai Muhammad da mutanensa mai ya kautar da su suka daina kallon masallacin Kudus suka dawo suna kallon Ka'aba? Da ai ba nan suke kallo. Ma wallahu, me ya kautar da su? Sai Allah ya kira su da wawaye, saboda shi ne sunan su. Dole ka kira wawa da wawa, ka kira jahili da jahili. Wannan usulubin Qur'ani ne. Kai ne kawai da ke jahilin ne kai baka fahimci usulubin Qur'ani da hadisi ba. In aka kira jahilai da siffofin jahilai sai ka ce ya za a cewa mutane jahilai? Qur'ani cike yake da irin wannan. Kana so in ƙaro ma wasu misalan? Sai in ƙaro ma, suna nan da yawa. Saboda haka ko shakka babu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ba da tamu gudunmawar a wannan kafa ko yaya ne, kuma mu mun san tana zuwa insha.